Allahu ƙadirin wa maridun, Ya Rabbi tabbatar ni sa'idun.
Sise. Sise.
Haskani in zamo shakundum, yau ma na gaida wani king of kingdom.
Sise.
Sisa na yi na yi dan na faɗe ka, Ashe sifarka ba ta jikinka.
Sise. Sise.
To ta yakwani mai waƙa zan samu ɗan abin faɗa daga gunka?
Sise.
Sai la ilaha illallahu, La ilaha illallahu.
Sise. Sise.
In shak Imam Hassan ya Shehu, ya Imam Shehu radiyallahu anhu.
Sise. To alhamdulillah, assalamu alaikum masoya manzan Allah. A taƙaice dai ba sai an yi muku bayani akan wannan ƙasida ba, kasantuwar wannan ƙasida yanzu ita take kan layi. In ji Bature ya ce ita take trending. To alhamdulillah, ga mu ga sha'irin da ya rera ta, Sayyadi Yarima Auta. Sayyadi, a taƙaice kamar akwai saƙo dai da ya kamata a ce kai ka faɗa da kanka kuma mun isar wa masoya. Amma kafin nan, da dama wasu sun min DM, wasu sun bi ni ta WhatsApp suna cewa ma in tura musu waƙar, wasu kuma ma waye ne ma yi ƙasida. To cikin ikon Allah yau ga ni ga wanda ya yi ƙasida, sha'iri Yarima Auta, ya kawo min ziyara ta musamman. Na gode da wannan ziyara, kuma ka sanar da 'yan uwa inda za a samu wannan ƙasida da kuma sunanka, kai har ma TikTok account ɗinka, saboda akwai wata baiwar Allah da ta fito ta kwaɗaici da ta san waye ne kai. Da dama yadda ta min bayani shine wasu sun bi ta ta bayan fage sun ce ai su ne ma kai, bayan kuma ba su ɗin ba ne. To muna buƙatar ka sanar da 'yan uwa dai kawai a taƙaice.
To al'umma masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da farko dai muna godiya yadda masoya suka nuna soyayya akan wannan kasida. Gabar da yamma, kudu da arewa, duka mun ga rababin al'umma cikin soyayya. To masu abun ne da abun su su suke kaddara da suke so kuma komai ya faru. Don haka mun gode wa dukkan masoya. Ita kuma wannan kasida inda za a same ta, inda aka rubuta Yarima Auta TV ko a TikTok ko a YouTube channel, insha Allahu za a same ta da ma sauran kasidu gabaki ɗaya da muke sassakawa.
To alhamdulillah.
Insha Allah.
TikTok handle ɗinsa shine Yarima Auta. In dai kuka yi sacin Yarima Auta, shi kaɗai ne a TikTok. A nan za ku samu koma me dai kuke buƙata.
Insha Allah.
Assalamu alaikum warahmatullah.